Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai suna farin cikinku shine nishaɗinmu daga Taskata. Za mu karanta muku wani littafi mai suna Gubar So. Ku ci gaba da sauraren mu. Farin cikinku shine nishaɗinmu daga Taskata, Gubar So kashi na ɗaya. Ali ne da Sani tsaye a jikin wata koriyar mota ƙirar Honda. Kai da ganin yanayinsu ba sai an faɗa maka suna cikin tashin hankali ba. Ali ya fuskanci Sani ya ce, "Don Allah Sani, ka taimaki rayuwata ka bar min Zainura na aura, domin ni na fi dacewa da ita." Cikin mamaki Sani ya dubi Ali ya ce, "Anya Ali, kana cikin hayyacinka kuwa? Ko dai ka fara shaye-shaye ne ban sani ba? To ka ma sani, in wasa kake min ka daina, ba na son irin wannan wasan." Sani ya juya a fusace zai tafi. Ali ya riƙo hannunsa, sannan ya durƙusa ya ce, "Wallahi da gaske nake, ba zan iya rayuwa ba tare da Zainura ba." Hawaye na kwaranya daga idanuwansa. Cikin sauri Sani ya fizge hannunsa ya ce, "Shin dama amintakar da ke tsakaninmu kenan? Tsakanina da kai akwai cin amana? To ka sani ko da za ka mutu, in har a kan na bar ma Zainura ne sai dai ka mutu, saboda ita zan aura." Ya wuce ya bar shi tsugune yana faman kwararar da hawaye. Zainura ce zaune a falon gidansu tana nazarin littattafai hankalinta kwance, sai waya ta fara ƙara. Nan take ta ɗauka tana karawa a kunne, ta ji an ce, "Hello Zainura." Duk da lambar baƙuwa ce a wajenta, amma hakan bai hana ta gane muryar mai magana ba. Muryar ta ci gaba da cewa, "Zainura, ina matuƙar ƙaunarki, kuma rashinki zai iya jefa ni cikin matsala." Cikin sauri Zainura ta daka masa tsawa ta ce, "Kai Ali, dakata haka, wallahi ka bani kunya kuma ka bani mamaki. Yanzu amanar amininka za ka ci? Tur da kai, in dai har haka aminantaka take, to gaskiya ba ta yi ba, kuma ba ta da amfani kwata-kwata. Kuma ni ko da babu Sani ba zan taɓa ƙaunar ka ba, don ba kai min ba." Ta yanke wayarta. Nan take Ali ya yanke jiki ya faɗi yana faɗin, "Na shiga uku, ya zan da rayuwata? Zainura, kar ki min haka." Sani ne zaune da Zainura a farfajiyar gidansu Zainura. Suna tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwar soyayyarsu. Har Zainura ta ce wa Sani, abbanta ya ce ya turo iyayensa. Nan take Sani ya tsinke da murna da farin ciki. Bayan sun yi sallama suna shirin rabuwa, sai Zainura ta kwashe abin da ya faru tsakaninta da Ali ta faɗa wa sahibin nata wato Sani. Abin ya matuƙar girgiza shi kuma ya ɓata masa rai matuƙa fiye da Lokacin da Ali ya tare shi da maganar yana son Zainura. Nan dai Sani ya rarrashi Zainura kuma ya ba ta haƙuri tare da alƙawarin ɗaukar mataki gyara. Assalamu alaikum. Sani ne ya sallama lokacin da yake ƙoƙarin shiga falon gidansu. Hajiya Mariya, wacce mahaifiya ce ga shi Sanin, ta amsa da wa alaikumus salamu. Sani ya shigo ya same ta zaune a kan kujera ta alfarma da remote a hannunta. A bisa alamu zamanta kenan, TV ma take so ta kunna. Bayan ya gaishe ta, ya sami guri ya zauna, ya kira sunanta Mommy cike da kunya. Ta dube shi da murmushinta ta ce, "Ɗan Mommy, lafiya? Faɗi, ina jin ka." Sani ya ɗan kau da kai sannan ya rusunar da kansa ƙasa. Ya ce, "Iyayen Zainura ne suka buƙaci da na tura iyayena." Cikin farin ciki Hajiya Mariya ta amsa da cewa, "A ai dama abin da muke jira kenan, kuma dadinka sai ya fi ni farin ciki da jin wannan saƙo naka." Sani ya miƙe yana dariyar farin ciki ya ce, "To na gode Mommy. Amma Mommy, abinci na fa?" Hajiya Mariya ta ɗago kai cikin murmushi ta ce, "Na sanya maka shi a ɗakinka. Amma dakata minti 2, ina so na tambaye ka." Hajiya Mariya ta tari numfashinsa. "Wai ina Ali ya shiga? Wajen fa sati 2 kenan ban ga ya zo gidan nan ba. Haka zalika bai kira ni ta waya ba." Sani cikin alamun rashin gaskiya ya sosa kai. Ya ce, "Eh, to masu sauraronmu, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Ku dai ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Naku Umar Garin Malam. Ku huta lafiya.